Wallahi ba ni da wani buri ne da ya wuce na iya mota.
Ka koyi mota?
Kawai na iya tuƙin mota.
Mai sauƙi ne ai. Sai in koya ma.
A'a a'a, wallahi sai dai ai ni ya dace in ce haka. To ni da kika daina nema na kuma gashi online din ma da na saba ganin ki yanzu ba a ganin ki.
Ai wallahi hubbi na ba da ka ce haka ba. Kai ma ka san wallahi ina neman ka. To shikenan habibi na, kaka damu. Kawai ka gaya min time. Idan ka faɗa min kawai ni kuma zan fito sai in zo in same ka.
Hasina,
Shikenan kaka damu. Habibi, minti 2 zan kira ka, ina zuwa. To, iyayen ƙwallaki ke kira na kuke ta yi, me zan muku?
Hasina, dama wani assignment ne aka bamu a makaranta ba mu iya ba. Shine muka ce bari mu zo ki koya mana ko ki mana yadda za mu iya.
To, mu gani? Allah ya sa ni ma zan iya ko? Kuna da matsala. Ku yi ta takura kanku akan karatu, kuna biye kanku ciwon kai. Ba dare ba rana, ku daina irin wannan kai, ni ba zan iya ba. Ku kuka kawo boko duniya, ba ku da aiki sai karatun boko. Hello baby. Kan aji.
Hasina. Hasina, dan Allah ki zo ki mana mana.
Idan ba za ku damu ba, na ga assignment ɗin naku.
Na'am, a'a, ai babu damuwa in Allah ya so yadda komai zai zama cikin daidai. In ban da ma matsalar yanayin corona nan, babu wani jirgi da yake shigowa na waje international abin nan. Ai da a'a ba damuwa. Yanzu haka an gaya min kayan za su shigo kwanan nan. To ba damuwa. To na gode. To Allah ya saka. Man Shehu. Wato dama tuntun nake so za mu yi wata magana. Amma duk lokacin da na zo sai in sha'afa sai in shiga cikin gida. Wannan yaron naka Yasir, ni ina ganin cewa lokaci ya zo da zan sa a koya masa mota. Ba don komai ba don wannan direban na yanzu, watan ya ɗauke masa wasu ayyuka. Kuma hakan zai ba da dama a ƙirƙiri wani abu kamar na yanayin a bashi aikin yi, maimakon ya zauna bashi da abin yi. Kaga idan aka koya masa motar ya fara jan iyali na sai in sa masa albashi. Ni ina ganin in ka aminta hakan daidai ne.
Wai Yasir dai nawa? A'a kai, amma wannan sha'ani yayi daɗi. Kai, amma na gode.
Tuman Shehu ai ɗan kaɗana ne, kuma duk abin da zan wa ɗana ai zan wa Yasir. Ni ina ganin hakan zai fi cancanta maimakon ya zauna ya kasance babu wani abu da yake. Kaga shi wannan direban sai ya ɗauke masa yawancin ayyuka, amma a ce ya kai ni ya dawo ya kuma zo ya ɗawainiya da iyalina, kaga abin ya masa yawa. Amma tun da shi ɗan gida ne zan fi jin daɗi ma shi ya koyi motar ya zo ya dinga tuƙa sa sai a samu kuɗi.
A'a ba komai Alhaji, na gode, na gode.
Ai ba wani abu ko?
A'a ba komai Alhaji.
To alhamdulillah.
Eh.
Ba da. Bari in shiga daga ciki.
To Alhaji, a fito lafiya.
To madalla.
A fito lafiya.
Alhaji, wallahi ka ga maganar da nake gaya maka, ni abin da ya ban mamaki ma wai yaran nan suka dawo suke ce min wai Yasir ne musu wannan assignment din, gashi sun ci jaraba su a makaranta.
Yasir?
Yasir dai, Yasir dai da ka sani wallahi.
Muna da wani Yasir ne ban da ɗan Malam Shehu?
Shi dai Alhaji.
Wai kina nufin Yasir har yayi karatun da zai koyar da karatu a je a ci jaraba a makaranta?
Wallahi ni kaina abin ma mamaki ya dinga bani. Sai na ga ce ashe ya dama ya karatun boko?
To yayi boka ba hajiya. Ai har zai masa lesson su je kuma su yi nasara a makaranta, an yi boko. Kin ga irin ta ko? A'a. To amma Malam Shehu bai taɓa gaya min cewa Yasir yayi karatu ba.
Amma ni wallahi Alhaji ka san me? Sai na ji Yasina tana ce min anya ba rufa ido ya musu ba kuwa.
Dan Allah hajiya ki daina goyon bayan yarinyar nan. Me ne rufa ido a zahiri? Zahirin ne wannan, ke kika faɗa da bakinki. Ya koya musu sun je makaranta sun ci, kuma sai ki damu banda da hajiya abinki da na yarinya kina biyo shiriri ta Hasina.
A'a Alhaji, ka san ba mutumin ƙauye wallahi duk abin da aka ce zai aikata sai ya aikata.
Kai ka da Allah hajiya bai. Ya zaki biya ta Hasina yarinya karama? Wani irin rufa ido ga zahiri kina gaya min kuma kin dawo kina maganar rufa ido? Kin san matsalarta? Ita ta kasa. Kuma ke kin san ta kasa.
Ba inda ban kai ta ta karatu ba, yarinyar nan ta kasa. Abin da ya fi bana haushi, kina nan kika tada hankalinki cewa yarki ba za ta yi karatu a ƙasar da take ba. Na tura ta America ta yi karatu, ta dawo da takardar tsire? Ba ta dawo da ita ba. Ta je Dubai, na kai ta Malaysia, dukka babu result mai kyau. Yanzu zan nema mata makaranta a nan ƙasar mu Najeriya ta sake gwada. Wallahi ƙudurarta in ta kasa na haƙura. Zan je in tattaro kowaye wallahi in aurar da ita.
Wallahi ne kaina Alhaji, wannan ma da kai min nagode, ai na laifi na ci arziki ai. Ni dai zan yi ƙoƙari mu dinga taya ta da addu'a. Hasina ce, ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba ai Alhaji.
Wani abu da kuke burge ni, komai sai ku ce insha Allah. Bayan Allah da ya halicci ɗan adam ya yi shi, duk abin da ɗan adam yake da shi dabba tana da shi. Sai ya mana hikima ya saka mana hankali, ya hana dabba hankali. Ina hankalin Hasina? Allah ya fita hakin mu. Mu daina kawowa kin zaki tsaya ki lura a yi addu'ar, ban ki addu'a ba. Amma mu daina inganta, mu daina karanta Allah akan abin da ba mu da gaskiya akai.
Amin insha Allah, Allah ya shirya mana ita.
Amin.
Jami, yau dai ga ka gidanmu, duk wani ƙorafi ya riga ya ƙare. Kaga ɗan ƙaramin gidan nan ko?
Haba diya, wa zai ce da wannan gidan ɗan ƙarami haka? Ai babba ne. Gaji ba, to wannan gidan ne.
Ai abokina, wannan gidan ko hasidin iza hasada bai isa ya rena wannan gidan ba. Wannan gida ya aljannar duniya ce.
Wallahi tallahi. Ai wannan ko hasidin iza hasada kamar yadda ya gaya miki ya kalli wannan ba zai ce mishi ƙarami ba.
To shikenan. Yanzu dai gashi na kawo muku lemu, na kawo muku ruwa, amma dukan ku babu wanda ya tunani ya sha.
Kin san fa idan kina guri wallahi tallahi kishin ruwa ta tafiya take. Bana wani sha'awar lemu, kawai tunanin ki nake.
Allah hubbi. Kana nufin ka ce matsayina a gurinka har ya kai idan ka gani ka daina ji ƙishirwa?
Na raba ɗayan biyu, kin wuce haka. Wallahi tallahi matsayinki a zuciyata ya wuce duk yadda kike tunani.
To shikenan. Na gode da ƙauna da kake nuna min sosai.
Jiya ina gani ya kamata bari in tafi lokaci yayi zami waya.
Sai ka ce wanda na maka wani laifi? Yanzu yanzu fa kuka zo shikenan sai ka ce za ku tafi?
Ba wani laifi, kin san ina da mara lafiya ne. So mahaifiyata ba ta da lafiya kuma ni nake ba ta magani.
Ayya Allah sarki. Allah ya bata lafiya, idan ka je ka ce ina gaida ita.
Sagir, wai wane irin kallo na ga ka ne mata ne haka?
A'a, kace za mu tafi ko? Sai mu yi ƙoƙari mu tafi. Wallahi.
Muna jin ki ƙawarmu.
Bayan haka, me ya faru?
Daga lokacin da Malam Shehu mai gadi ya kawo ɗansa gidanmu, a lokacin ne mahaifina ya fara sa hannun shi a kaina. Na shiga ɗakina, na yi ƙwafa da takaicin abin da ya faru da ni. Amina, wai kin san me yake faruwa? Gaskiya abin da ake ma a gidan nan ba a min adalci irin na rayuwa.
Yanzu akan ɗan guntun wannan matsalar ne kika dame kanki kika tada mu kika munga mana waya?
Guntuwar matsala. A gunki take guntuwar matsala, ni a gurina babban matsala ce.
Gaskiya wannan ba ƙaramin matsala ba ce, amma sai ka ce ba mace ba, kawo kunnen ki ki ji. Ko ba ka ba Amina?
Haka ne.
Wallahi sai yanzu na ji sanyi a raina.
Me aka yi aka yi shi in banza shi in ofi wanda mu uku muka haɗu ma ko shedani ya ga mu guduwa yake. Repeat.
Haka ne ƙawata bambiya. Ai na rantse da Allah ya shiga uku a wurina, sai yayi da na sanin zuwa makarantar nan. Don wallahi sai ya kwammace da a can ƙauyen sa aka bar shi yake riƙe guntun gatarin shi yana shiga jeji yayi noma. Don wallahi tallahi fireja ta ba ta bar shi karatun nan ba. Wallahi.
To ko ke fa.
Ko baki san halina ba.
Ni ko na san ki.
Kai kai kai. Kai mutumin ƙauye. Saboda kaga ka ɗan yi wani ƙaramin assignment Shine kake jin kanka kai wani gifted ne ko? Za ka sha mamaki, amma ina so in gaya maka. Jami'a ba noma ake karantarwa ba. Jami'a ba hanyar zuwa jeji a je a ciro ma dabbobi ciyawa ba ne. Ka gane karatu?
To ai in banda abinki, kwantar da hankalinki zaki. Ki banni in je jami'ar in gani, amma me ne wani tada jijiyoyin wuya har zaki zo ki tare ni? Maganar gona kuma, noma abu ne mai mahimmanci a ƙasar Najeriya. Da noma aka kafa ƙasar Najeriya. Kuma duk wani wanda yake da daraja da noma yake tutiya.
Gaskiya ni ɗan ƙauyen nan zai dinga kalla ido cikin ido yana faɗa min magana? To wallahi kowa ya ɗaure maka gindi a gidan nan sai na yi maganin ka wallahi. Baka isa ba.
Ahmad Mario, Ahmad Mario, Maria Sawu. Ahmad Mario, Maria Sawu. Na Hadiza Gabon, na Hadiza Gabon, na gaishe ka. Maria Sawu, ɗan gida mai tarbiyya. A rayuwarsa mun san ko ba shi faɗa. Ya riƙe Allah kuma ya riƙe manzan Allah. Mai yawan ibada na san kuma ba shi kasala. Ya fi uwa da uba ba mai masa illa. Ɓangaren fim Mariyo na san ba shi mugunta. Ɓangaren sawu Mariyo ba shi mugunta. Ɓangaren hoto kuma Mariyo ba ya mugunta. Mariyo, Mariyo, Ahmad Mariyo na faɗa. Mariyo, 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 Mariyo.
Yar ƙaramar ƙanwata, ki zama tamkar abu yayin lalibe. Daga kin yi arba da abun farauta, ki rikide ki koma dila. Yayin da kika fita filin daga, ki zama damusa. Kin san rayuwa ba ta tabbas. A ranar bikin ajo ne ake kiɗa da kalangu. Karki saurin taka rawa. Zaƙin ganga idan ya yawa tana iya fashewa. Kin ga hakan ba daidai ba ne.
Sai dai amma baka sani, tsalle ɗaya fa ake a faɗa rijiya, sai a yi tsalle 1000 ba a fito ba.
Dattijan arziki, kare ne ya nufi kwatanniyar kura, wala Allah ya sha lafiya ko kuma ya sha duka.
Na gaji da harka da ku, domin ina so in yi wa rayuwata kyakkyawan gini.
Ba a kwarewa Jabir baya, haka kuma ba a tafiya da Jabir a daina.
Mu ne masu kisa babu dalili.
Kamar wannan gayan Jabir ya rinka buɗe muku ido, ni ai ya san ni bai sai rainan hankali ba.
Da kyau ɗan saurayi.
Ya kake so a yi kenan?
Ku bazar da shi mu daga wayar Zubairu.
Dan me in yanka a gabanta bata san dalili bata san adadi ba.
Ya kamata a yi masa tsoman biredi da shayi, a girka ruwan zafi, a tsoma min shi.
Yaran nan ba da imani.